Assalamu alaikum jama'a masu sauraron mu. Mai sauraron, barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan tashar ta mai albarka. Da mai sauraron mu a cikin wannan shiri namu, in ka bi mu gadan-gadan, tabbas fa akwai labarai masu zafi, labarai masu zafi, tabbas za ku ji daɗin su. Ta fannin sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, Barcelona, Arsenal, Chelsea, Liverpool, Manchester United da kuma sauransu. Ta mai sauraron mu akwai labarai masu zafi ta wannan ɓangare. Amma abin da muke so da ku ko mai sauraron mu shine ku daure ku biyo mu daki-daki har ƙarshe domin jin ƙarashin wannan labarai namu yau. Da wasu labaran ma da suka jibanci harkar ƙwallon ƙafa. Amma kafin nan, mai sauraron mu, abin da muke so da ku shine ku daure ku danna subscribe, kana ku danna ƙarar sauti domin kasancewa ka mutum na farko da zai tsinka shirinmu da zarar mun dora. Kuma ka juma tasha, mai sauraron, muna fatan za ka yi mana like, yi mana comment domin ƙarfafa mana gwiwa ci gaba da kawo muku labarai babu ƙaƙƙautawa. To mai sauraron mu, bari mu fara da sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea. Kamar yadda rahotanni suka bayyana, mai sauraron mu, ta tabbata rahoto ya bayyana cewa a yanzu haka ƙungiyar ƙwallon ƙafa Chelsea ta kusa cimma yarjejeniyar sakin ɗan wasan ta zuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Aston Villa. Ima da ɗan wasa mai tsaron baya Axel Disasi. Idan ba za ku manta, mai sauraron ma, a kwanakin baya tabbas ƙungiyar ƙwallon ƙafa Chelsea ta shaci a jadawalin 'yan wasan da za ta sallama. Wanda yanzu haka ta tabbata cewa manya-manyan ƙungiyoyi a Europe sun kawo tayin wannan ɗan wasa. Amma tabbas wannan ɗan wasa ya zaɓi ya koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Aston Villa kamar yadda rahotanni suka bayyana, mai sauraron mu. Ba na mai sauran mu, a nan fannin kuma za ku ji cewa tabbas bayan batun Aston Villa a kan koma dan wasa Axel Disasi, a nan ma za ku cewa Unai Emery, bi ma'ana shugaban tawagar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Aston Villa wanda ake cewa coach, ta tabbata cewa ya nuna sha'awarsa ga ɗan wasa Joao Felix, wanda a yanzu haka za mu iya cewa fa an fara tattaunawa da makarraban wannan ɗan wasa, wanda komai ka iya faruwa a wannan lokaci. Wanda tabbas, mai sauraron mu, za mu iya cewa a lissafi yadda nuna cewa tabbas dan wasan fa ka iya koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Aston Villa sakamakon rashin samun lokaci da yake samu a wannan ƙungiya ta Chelsea, kamar da rahotanni suka bayyana daga Fabrizio Romano. Mai sauraron mu, daga sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United, kamar da rahotanni suka bayyana, ta tabbata a yanzu rahoto ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ta fitar da cikakken bayani akan batun ɗan wasa Casemiro, wanda za mu iya cewa ƙungiyar ta bayyana cewa tabbas babu shakka ɗan wasan zai bar ƙungiyar nan ba tare da ɓata lokaci ba, inda ta bayyana cewa zai bar ƙungiyar ne a matsayin ɗan wasan aro ko kuma bari na dindindin. Bayan nan, mai sauran mu, tabbas za mu iya cewa fa duk da ana ganin cewa akwai adawa ko kuma takun saka tsakanin ƙungiyoyin Premier League guda biyu, bi ma'ana ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United da kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal, amma tabbas za mu iya cewa fa akwai kyakkyawar alaƙa ta ƙasa. Rahotanni sun bayyana, idan ba za ku manta ba, a kwanakin baya tabbas matashin ɗan wasa daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ya da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United, bi ma'ana ɗan wasa Obi Martin. Haka zalika a yau ɗin nan ma, mai sauraron muka sake samun labarin cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United, here we go, ta gama tabbatar da cinikin ɗan wasa Ayden Heaven daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal, wanda tabbas za mu iya cewa a yanzu here we go ta gama tabbata. Matashin ɗan wasa mai shekaru 18 a yanzu haka ya zama mallakin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United. Tabbas za mu iya cewa akwai alaka mai ƙarfi ta ƙasa tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United da kuma ta Arsenal. Wannan abu ne ba ma gani tsakanin Madrid da kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Bayan wannan batu, mai sauran mu, za ku ji cewa tabbas a yanzu haka ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ta kuɗe ne rage mata dangane da mallakar ɗan wasa Patrick Dorgu daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Leeds, kamar yadda rahotanni suka bayyana. A inda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United za mu iya cewa ta miƙa babban tayi wanda za mu iya cewa shine batu na ƙarshe. A yanzu haka za mu iya cewa kamar da alamu ƙungiyar ɗan wasan ta aminta dangane da wannan batu. In ji Fabrizio. Ta tabbata daga sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Al Ittihad da ke ƙasar Saudiya ta samu nasarar ɗaukar ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, bi ma'ana matashin ɗan wasa Unai Hernandez. Wanda alhamdulillah za mu iya cewa komai ya riga da ya tabbata, ƙungiyoyi sun gama yarjejeniya, ɗan wasa ya yadda, komai ya tabbata, ya wigo ta tabbata daga ɗan jarida Fabrizio Romano. Wanda rahotanni suka bayyana, mai sauran mu, an karkare wannan batun ciniki akan kuɗi euro miliyan 4.5 da kuma ƙarin 500,000, bi ma'ana euro 500,000. Yanzu za mu iya cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta karɓe 'yan salalata, ta ba da ɗan wasa Unai Hernandez. To Allah ba da sa'a. Duk daga sansanin na Saudiya, mai sauran mu, za ku ji cewa a yanzu a ƙungiyar ƙwallon ƙafa da ke ƙasar Saudiya ta Al-Nassr tana nan tana shirye-shiryen mallakar ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Najeriya, bi ma'ana Victor Boniface. Wanda rahotanni sun bayyana cewa tabbas wannan ɗan wasa akwai alamun ko kuma a ce ƙanshin gaske cewa ka iya barin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayer Leverkusen. Dalili ko shine, mai sauran mu, ta tabbata cewa a atisayen da ƙungiyar ta gabatar ɗan wasan bai kasance daga cikin 'yan wasa ba.
Wanda za mu iya cewa alamun ciniki fa ya fara kan. Inda rahotanni suka bayyana cewa tabbas mukarraban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Al Nassr tabbas tun jiya suna ƙasar Germany domin fafatawa a kan batun cinikin wannan ɗan wasa. Shi mai sauraron kuna ganin wai shin idan aka haɗa Mane, Ronaldo da kuma Boniface, kuna ganin me zai haifar a Saudi Pro League? Me zai haifar a Nassr? Shin kuna ganin za a iya kawo result mai kyau dangane da wannan al'amari da ƙungiyar take niyyar haifarwa? Ana cikin wannan batu, mai sauraron mu, a inda rahotanni ya bayyana cewa tabbas a yanzu a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayer Leverkusen ta kammala yarjejeniyar ɗaukar ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Roma, bi ma'ana Mario Hermoso, wanda tabbaci ya bayyana cewa tabbas a yanzu a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayer Leverkusen ta kammala cimma yarjejeniyar wannan ɗan wasa. Batun salary da kwantiragi komai an riga da an ƙaddamar da shi, ya wigo ta gama tabbata. To mai sauran mu, a yanzu haka fa Paul Pogba fa yana free agent, bi ma'ana ɗan wasa wanda ke zaman banza a gida, baya da ƙungiya, ba kuma ƙungiyar take tunanin neman sa. Shin ya kuke ganin hakan za ta kasance a cikin wannan ƙadamin da ake ciki? Wace ƙungiya ce take neman Pogba? Ku sa mana a comment section. Bayan nan, mai sauran, bari mu karkata zuwa sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool. Kamar da rahotanni suka bayyana. Rahotanni daga majiya mai ƙarfi, mai sauran, ta tabbata cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool tana nan ta sa ido, ta fara shirye-shiryen kai tayin ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Newcastle, bi ma'ana Isak. Tabbas mai sauran mu, za mu iya cewa fa akwai kumbiya kumbiya dangane da wannan lissafi. Da ca nake ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ta shigo wannan. Wata ko batu na gaskiya, mai sauran mu, tabbas zan iya cewa fa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal fa tana wasa ta ɓangaren siyayya. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal tana wasa da damar ta. Duba da yanayin a yanzu haka tana da yunwa striker. Amma ca nake ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal tana nan ta kafa kullum batun ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal shine ya za mallaki ɗan wasa Isak. Wannan batu fa yana nan fa sai yawo yake. Amma a yanzu da muka samu labarin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool ta kawo hari, wanda alamu suka nuna cewa tabbas wasan da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ta tsaya yi ne har ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool ta kawo harin wannan ɗan wasa. Wanda a yanzu hakan nan, mai sauran mu, zamu iya cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool ta shirya kuɗi har euro miliyan 98 da ɗigo wani abu don mallakar wannan ɗan wasa Isak. To amma fa zamu iya cewa fa ba girin girin ba mai ita ma Liverpool ɗin za ta mallaka ne, duba da yanayin al'amarin da ke faruwa da ƙungiyar, duk da cewa ba kamar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ba batun wajen siyayyar ɗan wasa. Mai sauraron mu, za mu iya cewa tabbas idan ba za manta ba, a kwanakin ba ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Newcastle ɗin ta bayyana cewa tabbas kuɗin fansar wannan ɗan wasa ga duk ƙungiyar take buƙata shine euro miliyan 130. Euro miliyan 130 Isak. Har muka jinjina wannan al'amari kamar fa al'amarin fa yayi tsada. Dan wasa Isak, da cewa fa ya cancanta ya kasance wannan kuɗi, sakamakon a yanzu fa yana lokaci yana forming, in ji Bature. Amma mai sauran za mu iya cewa ba hakan bane zai sa ƙungiyar ƙwallon ƙafar ta Arsenal ta karaya, bi ma'ana ba ta yanda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool ta kawo ba. Alamu sun nuna watakila ita ma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal za ta iya yin muzabura domin ganin cewa ta mallaki wannan dan wasa. To mai sauraron mu, duk da cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta sa ido akan ɗan wasan Manchester United Rashford, a yanzu haka za mu iya cewa fa ƙungiyoyi guda biyu fa sun kawo hari a lokaci guda. Bi ma'ana ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Fenerbahce da kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Galatasaray, kamar yadda Fabrizio ya bayyana. A yanzu haka, mai sauraron mu, za mu iya cewa tabbas ƙungiyoyin guda biyu suna nan suna gogayya domin ganin cewa sun mallaki wannan ɗan wasa. Amma ba mu sani ba ta sansanin Barcelona shin ta haƙura ne ko kuwa, sakamakon fa mun ji fa lissafi ya yi shiru. Bayan nan, mai sauraron mu, ta sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City, rahotanni sun bayyana cewa Pep Guardiola ya gama cimma yarjejeniyar ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Valladolid, wanda rahotanni suka bayyana tun can can da wanda ɗan wasa zai ci gaba da zama a wannan ƙungiya tasa har watan Jun, bi ma'ana idan season ya karkare. A yanzu haka zamu iya cewa here we go ta gama tabbata, Juma ba zuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City, amma fa a kaka mai zuwa. Shin wani fata kuke ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City? Ba da mai sauraron mu, a cikin wannan shiri namu ne za mu karkata zuwa sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid da Barcelona. Kafin nan bari mu fara da sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona mu ji wainar da ake toyawa. Mai sauran mu, kamar yadda lissafi ya bayyana, tabbas za mu iya cewa fa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona tana cikin tsaka mai wuya. Dalili ko shine, mai sauraron mu, rahotanni sun bayyana cewa a yanzu haka ɗan wasa Andreas Christensen ya samu rauni. Wanda ta tabbata cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta bayyana cewa wannan ɗan wasa zai shafe makonni 3 ba tare da ya dawo sansanin ƙungiyar ba. Wanda tabbas za mu iya cewa wannan abu ne mai jimami da baƙin ciki tattare da wannan lissafi. Duk da cewa fa ƙungiyar ita ma fa yanzu alamu sun nuna fa 'yan wasan ta sun fara ɗauki ɗan tafiya injury kamar abin da ya faru a kwanakin baya. Dani Olmo na ƙasa, ɗan wasa Inigo Martinez na ƙasa, haka zalika ɗan wasa Christensen shi ma tafi.
To tabbas fa Allah ya kiyaye. Bayan nan, mai sauraron mu, za mu iya cewa fa har yanzu fa akwai kulli da kuma sauran lissafi da kuma sauran hayaniya da kuma sauran je ka dawo akan batun rijistar dan wasa Dani Olmo. Mai sauraron mu, tabbas ya kamata fa a fara tausaya ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, ya kamata a ƙyale ta sharuwa. An je kotu an tabbatar da cewa Dani Olmo ya samu rijista. Kowa ya tabbatar da cewa ɗan wasan ya fara sake, shi ma shigo sansanin ana murna, ana samun nasarori. Dan wasan yana jin daɗin wannan ƙungiya tattare da 'yan wasan gaba ɗaya. Sakamakon Dani Olmo akwai kyakkyawar alaƙa tsakaninsa da sauran ƙungiyar. Wanda ɗazu-ɗazun nan muka samu labari daga jaridar Diario Sport a ƙarƙashin jagorancin ɗan jarida Fabrizio Romano ya bayyana cewa tabbas fa akwai turka-turka tana sake tasowa dangane da wannan lissafi. A inda shugaban La Liga, bi ma'ana president ɗin La Liga, Javier Tebas, ya bayyana cewa tabbas suna nan suna baƙin ciki dangane da rajistar ɗan wasa Dani Olmo. Kuma suna da hujjoji da yawa a ƙasa wanda za su kai gaban kotu domin ganin cewa an soke wannan rajista. Gaskiyar magana, mai sauraron mu, za mu iya cewa fa akwai babban lissafi da ke tafiya a cikin wannan ɓangare. Ba batun adawa, mai sauraron mu, tabbas ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ana mata abin da ba dace ba. Ana ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona abin da bai dace, mai sauraron mu. Dalili ko shine za mu iya cewa ya kamata a saka wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona mara fitsari. Sakamakon, mai sauraron mu, tabbas za mu iya cewa akwai yiwuwar fa ana yi wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona zagon ƙasa ne, magana ta gaskiya. Dalili ko shine za mu iya cewa a kotu da aka zauna an sahale ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona yanzu ta shiga dokar one rich one. Bi ma'ana za ta iya siyan kowane ɗan wasa a lokacin da ta ga dama, kuma za ta iya masa rajista a kowane lokaci. Amma yanzu kuma Javier Tebas ya bayyana cewa akwai yiwuwar za a iya soke rajistar ɗan wasa Dani Olmo. To, ba mu san da ya za ta kasance ba. Shin kuna ganin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta iya tsaya ta saki baki har a kansilin rajistar, ko kuma za ta tashi tsaye? Sakamakon fa in kuka yi la'akari fa ƙungiyar fa ta yi fafutuka, ta sha wuya dangane da wannan batu. Da fannin sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, mai sauraron mu, rahotanni sun tabbata cewa a yanzu haka ƙungiyar ta bayyana cewa tana da kaso 98 na mallakar ɗan wasa Trent Alexander-Arnold a watan Julai. Bi ma'ana fa rahotanni sun bayyana cewa hakikanin gaskiya ƙungiyar ta janye batun siyasa, za ta bari ta mallake shi a matsayin ɗan wasan kyauta kamar yadda lissafi ya bayyana. Ɗazu-ɗazu nan muka samu rahoton cewa ƙungiyar ta Real Madrid ta bayyana cewa ta rufe batun siyayya a watan Januwari. Ta rufe batun siyayya a watan Januwari kamar yadda lissafi ya bayyana. Yanzu za mu iya cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid babu wani ɗan wasa da za ta siya, sai dai mu tara nan ga mu gani. To mai sauraron mu, wishin kuna ganin ƙungiyar ta yanke hukunci daidai? To mai sauraron mu, a nan fannin kuma za ku ji cewa tabbas fa Vinicius Jr na samun matsin lamba daga Saudiya. Wanda ta tabbata cewa a yanzu haka fa akwai ƙungiyar da ta mallaka matsewa inda ya kasance a ƙungiyar ta na tsawon shekara 5, to za ta bashi albashin euro biliyan 1, bi ma'ana jimillar duk shekara ɗaya yana da albashin euro miliyan 200. Tab ija, gaskiya wannan dan wasa fa akwai alamun fa zai iya barin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Madrid. A inda ɗazu ɗazun da muka samu labarin cewa ɗan wasan ya aminta da wannan proposal ɗin, bi ma'ana wannan deal ɗin. Amma ta fannin sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ta bayyana cewa ta yarda da wannan batu na albashin ɗan wasan, amma ita kuma tana buƙatar a bata euro biliyan 1 domin a sake shi ya bar ƙungiyar. Wanda za mu iya cewa kafin nan ƙungiyar ta Saudiya ta bayyana cewa za ta biya kuɗi don mallakar wannan ɗan wasa akan kuɗi euro miliyan 350, wanda Real Madrid ta bayyana cewa bata yadda ba. Tana buƙatar a bata biliyan 1 domin mallakar ɗan wasa Vinicius Jr., bi ma'ana cikamashin euro biliyan 2 kenan har da albashin da za a ba ɗan wasan. Shin mai sauraron mu, wayya kuke ganin za ta kasance? Turka turka fa tana nan fa ta kunno kai. Shin kuna ganin Vinicius Jr zai iya barin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid? Shin kuna ganin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid aka matsa mata za ta iya barin ɗan wasa Vinicius Jr ko bai kai wannan farashin na euro biliyan 1 ba? Sakamakon fa kuɗaɗen da yawa fa. Wannan this is crazy signing wanda za mu iya cewa fa kamar fa ba a taɓa yin sa ba. Biliyan 1 fa iya albashi, kuma siyayyar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ta yi ɗan wasan Vinicius kwata-kwata ba za mu iya cewa fa ko kwatan kwatan hakan bai kai ba. Bai fi euro miliyan 20 ba ko kuma 18. Ba mu san da za ta kaya ba, mai sauraron mu, muna nan dai muna zira ido domin ganin shin ya al'amarin zai kasance. To mai sauraron mu, da haka za mu iya cewa za mu ban kwana da wannan shiri namu na yau. Muna fatan idan wannan shine farkon zuwan kan tasha, zaka daure ka danna mana subscribe, kana ka danna ƙarar sauti domin kasancewarka mutum na farko da zai tsinka shirin mu da zarar mun dora ba tare ɓata lokaci ba. In kuma ka jima bai sauran mu a wannan tasha, zaka daure kai mana like, kai mana comment domin ƙarfafa mana gwiwa ci gaba da kawo muku labarai babu ƙaƙƙautawa. Mun gode.